Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana yin saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin. Wannan sirrin mun zaɓo muku shi saboda yanzu haka muna shirye-shiryen shiga watan azumi na Ramadan. Shi ya sa muka ga ya kamata mu kawo wa 'yan kasuwa wannan sirrin saboda samun fatahi, saboda samun buɗi a wajen kasuwanci in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancin nan naka, idan kana so Allah ya yi maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka. In sha Allahu Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya da supermarket ɗinka da restaurant ɗinka, inda kake sayar da motoci, inda kake sayar da wayoyi, shagunanka na tireda, in ma atamfofi kake sayarwa, in ma shaddodi kake sayarwa, in ma takalma kake sayarwa, to Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Wannan sirrin in dai harkar ka saye da sayarwa ne, ko me kake sayarwa, in dai saye da sayarwa shine aikinka, to kai wannan sirrin. Haka masu restaurant na sayar da abinci, masu sayar da gasasshen kaji, duka za ku iya yin wannan sirrin in sha Allah. Haka zalika mata ma da kuke harkar kasuwanci, kuna saye da sayarwa, to duk macen da take so Allah ya mata buɗi a harkar kasuwarta, duk macen da take so Allah ya mata nasibin kasuwa, duk wacce take so Allah ya yi mata farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, yanda jama'a za su yi ta zuwa wajen ta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, supermarket ɗinki, restaurant ɗinki, inda kike sayar da motoci, inda kike sayar da wayoyi, shagunanki na tireda ne, atamfofi kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, ki wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancin ki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so jama'a su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to yi amfani da wannan sirrin, zai ga buɗi in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin don neman buɗi, ko mace ne kike so za ki yi don neman buɗi, to shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe. Yauwa, idan mutum zai iya yi shi shi kaɗai, to sai ka yi kai kai kaɗai. In kuma ka ga ba za ka iya ba.
To za ka iya samowa waƴansu sai su zo sai su taya ka, alal aƙalla ka samu kamar mutum uku, ko kuma ke ma macen za ki iya yi da kanki ke kaɗai, in ma ba za ki iya ba to za ki nemo waƴansu su taya ki. To shi ne wannan sirrin, duk lokacin da za a yi shi to za a yi sallar nafila ne raka'a biyu. To za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Haka namiji za ka yi, haka mace za ki yi. Bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To ko mace ko namiji sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabbi ya Rabbi sau uku. Bayan mutum ya faɗi sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin Bismillahi ya Fattahu. Bismillahi ya Fattahu da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun buɗi, Allah ka mun nasibin kasuwa, Allah ka mun farin jini na samun ciniki. To ana yin sa ne kullum 12,000 tsawon kwana 7. Kullum 12,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, daga ranar da kuka yi na farko, daga ranar da kuka yi na farko, na biyu, wallahi za ku sha mamaki, za ku ga yadda ciniki zai ta zuwa muku gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. To ina fata Allah ya sa mu shiga watan Ramadan lafiya kuma Allah ya nuna mana bayansa da alkhairi insha Allahu 'yan uwa. Bisalam.